Malam, bar gane, ta sallama masa kaman hakkinsa.
Eh, haƙƙinsa kawai. Idan misali kaiwa abinci, kaiwa ruwan wanka, ta ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A takbir! Matan Malam Madori, kun ji wannan tambayan kuwa? Tambaya ne ya zo mai zafi, mai mahimmanci, mai kima, mai daraja. Wai wane shekara ne macen aure take sallama services ɗinta, watan services ɗinta ma mijinta, ta kai, take ritaya da kai mishi kaya, abinci? Wallahi har ki koma ga Rabbul Izzati, uwata ta rasu tana da shekara 85. Wallahi billahi, sai lokacin da za ta mutu, ran da na je ranar ta rasu, a na je na yi kwana 2 ta rasu. Amma har lokacin da hankali yake jikinta, za ta ce na babanku ne, ba zan barin kai. 85 years, 85 years. Ta shekara nawa? Shekaranta 70 da babana, shekaranta 70 da babana, amma har lokacin da za ta rasu tana kai masa abincin babana. Ba ta yadda ba, tana wurin za a yi komai, ta ɗauka ta kai masa abinci da kanta, tana zaune a wurin ya ci abinci. Saboda haka babu ranar da za a tsallake shi, babu shi. Idan dai aljannan kike so da gaske, idan dai namiji sunansa namiji wanda ya ansa arjalu qawwamuna 'alan nisa, da Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza, ko mun ki ko mun so, mu ɗin nan muna ƙarƙashin kulawa ne na maza, uba, ɗa, ƙani, wa, muna gane da miji. Dole muna ƙarƙashin kulawansu. Ke ba za ki ji daɗi yanzu? Dan Allah, daɗin me za ki ji? Mijinki wai ke kina nan kawai ya je ya ɗauko firi firi firi, amma kuma kishi baki daina ba. Ya auro yar yarinya ya kawo, tana ɗan kula shi, kin ce tsohon banza, tsohon wofi, ya tsufa bai san ya tsufa ba, ya ɗebo yarinya sharaf sharaf yana faɗa. To ki bar su mana, tunda kin daina kai kwanuka, ki bari mana. Wallahi Allah ka ba mu lafiya da ƙarfin da har ran da zaka cire numfashi a gaban mu za mu yi wa mazajen mu hidima. Allah ya musu albarka, Allah ya sa mazajen mu ne daga duniya har kiyama. Allah ya shirya mana su, ya musu albarka. Abubuwan da suke ba daidai ba, Allah ya canza mana su, ya musu albarka. Amma maza mu ba ma wasa da su, ko da bakin wasa. A je ai ta faɗa, ai ta faɗa, wallahi tallahi Allah ya musu albarka, dan sun rufa mana asiri. Allah ya ƙara rufa musu asiri.
To, tambaya ta ƙarshe insha Allah, saboda yanayin lokaci, yana cewa shin ya halatta miji ya daina yi wa matarsa ɗinki ba tare da in ba ta yi masa kwalliya a cikin gida?
Me na dariya? To, mu ji tambaya mana. Ya ɗinko kaya don a masa kwalliya. Nan na yi magana akan jazibiya. Kwalliya yana sa mace ta zama mace. Ke kin fito an ɗinka kayan kin tara a ɗaki, wata ran ki ɗauka ki siyar, wata ran kayan a wurin wanki a lalace. Me amfanin ɗinkin? Gaya mun. Tsoron ki yake ji? Tsoron ki yake ji? Ah, ba ku ansa ba. Tsoron ki yake ji? Oh, kin san ba tsoron ki yake ji ba. Muna kuka da yawa a ce maza ba sa ɗinkawa. Wani lokacin ma wata matan wallahi ita za ta ɗinka da kanta dan kawai ya ga kwalliyar ta samu lada. Ba zai ɗinka ba fa dan ba shi da kuɗin ɗinkawan ma. Za ta yi sana'a ta ɗinka kuma ta zo ta zauna ya kalla. Wannan kuma yana ɗinka, ke kuma ba za ki kwalliyan ba. An yi magana kin sa a nan kazanta. In ya ce ba zai ɗinka ba, ya yi laifi? To mata, dan Allah mu gyara, ai kitsan nan, ai kwalliyan nan, ai wankan nan, a zo ana marmar da ido ma mazan ku fa. Amma muna ganewa. Sannu da zuwa Alhaji, baban Fatima, barka da zuwa, ka dawo lafiya? Yana ganin murmushin nan, rib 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 rib, Fatima lafiya galau. To Allah ya albarka.
To, yanzu ne muka zo ƙarshen wannan muhadara. Muna fata yadda malama ta zo lafiya da ita da 'yan tawagarta, Allah ya mai da su gida lafiya. Allah kuma ya albarka amfanar da mu da ku abubuwan da ta karantar mu da mu na alkhairi. Kuma insha Allahu kamar.